To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai tsaye muna tare da uban faɗa, Ramadan Garba Ramadan, kaftin na Arewa gaba ɗaya. A Ramadan, barka da warhaka.
A to, barka da Ali Terminator.
To Ramadan, a gurguje, a mai girma Ciyaman Idris Ɓamɓare ya sa maka damben kuɗi ₦300,000 da kai da autan na Aisha. A ya kake ganin damben nan?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar da ke Nasarawa, al'ummar da ke Najeriya gabaki ɗaya. In ce ina Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma ina yi wa Idris Ɓamɓarewa godiya irin karar da yake mun bisa damben kuɗin da yake samun da gwarma. Eh, dambe ne an sa mana ni da autan na Aisha, damben mu biyu da shi babu kisa. Wannan ce ta uku da za mu ƙara haɗuwa da shi ranar Lahadi. Ina sa ran insha Allahu zan yi nasara a kan shi.
A ya kake ganin damben to?
Dambe kawai, dambe ka san mace mai ciki ne, ba za ka ce wai za ka buge mutum ba, ko kuma ka ce wai za ka cika baki wai ka ce ko za ka buge wannan, ko kuma ka ce wai minti ɗaya ana takawa za ka buge shi. A'a, ita dambe ba ta da haka, kamar mace mai ciki ne, ba a san me za ta haifa ba sai an tashi.
Ka san a kwanakin baya autan na Aisha nan ya ɗan taɓo ku tunda ya muku ɓanna da yawa. Saboda duk iyayen gidanka, autan ɗan banza, bahagon 'yan sanda, duk ba wanda bai tsallaka su ba. To wani salo ne kai zaka ɗauka ma autan na Aisha, duk da dai kun taɓa yin dambe kun ƙara yi?
To, duk da ya buge masu gidaje na, ni ma ina sa ran Allah yana da Annabi Muhammad zan rama wa masu gidaje na kamar yadda ya buge su. Ai ka san komai kowa ga Allah yake miƙa lamarin shi, kuma zan miƙa lamarin mu ga Ubangiji.
Eh, to a daga ƙarshe, kana da masoya da faɗin duniya gaba ɗaya. Wani fata zaka ma masoyanka?
To, ina yi wa masoya na na faɗin duniya har na ƙasa da na gida, ina musu fatan alkhairi da kyawun zato kamar yadda suke yi mana addu'a, suke tura mana da saƙonni, muke jin daɗi. To ba abin da zan ce musu su ƙara cigaba da mana addu'a. Allah ya raba mu da wannan sana'a lafiya, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a don mu dinga faranta musu rai. Ina musu fatan alkhairi da kyawun zato.
To a mun gode a Ramadan Garba Ramadan. Allah Ubangiji kuma ya kai mu ranar Lahadi da za a buga wannan gagarumin damben. A bayan damben Ramadan da shi da autan na Aisha, kuma akwai damben a yar mage da shi da Garkuwar Kurma na ₦300,000 a nan Maraba. Kuɗin ya kama ₦600,000 kenan, damba biyu. To a Ramadan, mun gode, mun gode.
Yayan ka zan zaga. Dan ni shi ya mun damba ba kai ba, ka je ka tube. Ka je ka tube. Ha? Kai? Ni za ku gwada mun keja, in a Kano ne kowa ya tube ne kai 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 kadara. Kai kadara.
Kai za ka ci wuwar ka ana gaba dole ne.
Kadara.
Ka ci wuwar ba.
Da Ramadan zai dambe.
Shagon Maniru fa ya je ya cafko Ramadan. Wallahi ya cafko Ramadan. Wallahi Shagon Maniru ya ƙara kamo Ramadan bayan ya buge Shagon Mustapha. Ya je ya kamo Ramadan yanzu. Za mu ga yadda ta kwashe a wannan dambe tsakanin Shagon Maniru daga Gurmada da kuma Ramadan daga ɓangaren Jamus. Uban fada. Ga
Kana yi.
Alhaji Kabiru mai ƙasa, kai ne mai Nijar, kai ne mai Najeriya. Alhaji Kabiru mai ƙasa, kai ne mai Nijar, kai ne mai Najeriya. Alhaji Kabiru, Alhaji Guru masoyin na na yaba kyauta ma. Wai ina ciya ma Haruna ɗan ƙasa mai gwani mijin Khadija mijin Asabe mijin suka ina. Wakilin Hausawa ina Salisu gobe mai gona na mota. Baba na nuna na gode ma. Gida Haruna ɗan ƙasa mai gwani ba har yanzu. Wallahi abin da sun kai lalace. Wani hali ga Allah bai wa. Haka lafiya ce shi kenan. Wallahi wani hali ga Allah bai wa. Kuma kai ka sani, haba na shugaban samarin Zamfara kwaka. Na Alhaji Baban Gida ka cika ma baba na Alhaji Kabiru. Na yaba kyauta ma. Ka lalace. Wallahi ka lalace.
Akwai gyara.
Akwai gyara.
Akwai gyara.
A ce wani Ramadan za a liƙa kuɗi a goshin sai ɗauka. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Amma dai zai yi magana. Ba mamaki, ba mamaki canji zai yi. Allah sa mu ga canjin alkhairi. Eh, Allah sa mu ga canjin alkhairi. A ka karɓa da magana. Kar ka karɓa. Kar ka karɓa. Ai baka san canjin da za ka ba wani alheri ne. Dan da in muka ji babu can tafi, kuma sai mu zabi Dubai Dubai, sai mu zabi da tafi. Ramadan zai magana.
Ba kamar zai ba yanzu ka san abin da ake ba. To ai kai ne za ka magana. Ya ce magana ta dogon Shamsu. A kaka cire wannan wanda ya tukuna da Allah. Kake mana gaggawa. Ya nisa. Ya ce da Allah shi ba da kuɗi sosai saboda yanzu ka sai a hankali kuma ruwa ake yi. Sannan kuma yana son ya aure. Ya ce to zai ba da naira 20,000 autan nan ba za a ba wa dogon Shamsu 20,000. Dala ta ba jama'a 20,000 da kaɗan ɗan littafin shi. Ya ce kai kuma labaran ɗan gwamba, ya ce jiya ka samu. Ya ce kuma kullum kana samu. Ya ce kawo wannan kuɗin. Ya ce da Allah wannan kuɗin mu raba ni da kai. Ya je ka raba mana Musa. In kai kwange ka ɗauki 500 a ciki. In kai abin nan kuna yadda da kai Allah ya isa. Za mu je ga